Wata sabuwa.
Alƙali ya mayarwa da Sadiya Haruna martani. Rawar G-Fresh ta tayar da ƙura. NDLEA ta kama ɗan uwan Ado Gwanja.
Wata sabuwa.
Alƙali mai ritaya a Kano Muntari Ɗandago ya musanta maganganun da fitacciyar 'yar TikTok Sadiya Haruna ta yi a kansa a Gabon's Room Talk Show. Ɗandago ya ce maganganun na Sadiya yunƙuri ne na ɓata masa suna kawai, amma babu ƙanshin gaskiya a cikinsu. A watan Fabrairun 2022 lokacin da Ɗandago ke alƙalanci a kotun majistare a Kano, ya ɗaure Sadiyar watanni 6 a gidan yari, sakamakon samunta da laifin yi wa tsohon mijinta Isa Isa ƙazafi. Sai dai a tattaunawarta da fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Gabon, Sadiya ta yi iƙirarin cewa Ɗandago cin amanar ta yayi, domin abokinta ne na kud da kud. Ta ce hasali ma har abinci yake ci a gidanta ya kuma kwana, amma ya rufe ido ya ɗaure ta ba tare da haƙƙinta ba. To sai dai Ɗandago ya bayyana cewa maganganunta ba su da tushe balle makama, kuma ba sabon abu ba ne a wurin alƙalai. Babban ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na alƙalai shine mutane za su yi ta ƙoƙarin cin mutuncinmu da yi mana barazana domin a tunaninsu zai saka mu musu yadda suke so. Ba wannan ne karon farko da ta yi irin haka ba. Ko lokacin da ake shari'arsa da tsohon mijin nata ta faɗi abin da ya fi wannan ma. Amma ban kula ta ba, na ci gaba da aikina daidai da doron doka. Alhamdulillah na aiki na tsawon shekaru 35 ba tare da samun irin waɗannan zarge-zargen nata ba. Don haka idan tana ganin shahararta za ta sanya ta yi abin da ta ga dama, ina mata fatan alkhairi. Amma ni dai ba zan ƙasƙantar da kaina na biye mata ba. Jifan Ɗandago da waɗannan maganganun dai ba shine kaɗai abin da ya tada ƙura a hirarta da Gabon ɗin ba, domin kuwa ta yi maganganu kan aurenta da tsohon mijinta G-Fresh. Sadiya ta zargi G-Fresh da rashin gamsar da ita a kwanciyar aure da karya alƙawarin da ya mata gabanin su yi aure na daina bin matan banza, haɗi da sako wani a cikin abin da ya shafi auren nasu. Waɗannan maganganun nata dai sun janyo mata suka a wurin mutane, inda wasu ke mamakin tana sai da maganin ƙarin kuzarin saduwar aure, amma kuma ya kasa aiki akan mijinta. Ita ma dai mai gabatar da shirin Hadiza Gabon na ci gaba da shan caccaka kan gabatar da shirin, inda wasu ke zarginta da tada husuma tsakanin 'yan fim. Wasu dai na ganin tambayoyin da Hadizan ke yi wa 'yan fim ɗin ne ke fito da irin waɗannan maganganun har su kawo rikici. A hannu guda kuma wasu na ganin jaruman ne ke jawo kansu tunda su ne ke ba da amsoshin da bakinsu ba wai tilasta musu ta yi ba sai sun amsa. Wata sabuwa dai ta lura akwai yiwuwa a shirinta na gaba Gabon ɗin ta tattauna da G-Fresh ɗin kan maganganun da tsohuwar matar tasa ta yi a kansa. Za mu ci gaba da bibiya.
Wata sabuwa.
A nan ma dai G-Fresh ɗin ne ke shan caccaka saboda yin wani bidiyon rawa da wata da ya yi bayan yawa hukumar Hisba alƙawarin komawa makarantar Islamiyya. Bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta yana nuna G-Fresh tare da wata matashiya suna cashewa mutane na sowa. A kwanakin baya ne hukumar Hisba ta Kano bisa jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta gayyaci G-Fresh zuwa ofishinta, inda ta yi masa nasiha kan ire-iren bidiyon da yake yaɗawa da ba su dace ba. A wani bidiyo da G-Fresh ɗin ya yi, ya bayyana jin daɗinsa kan yadda Hisbar ta yi masa nasiha cikin mutuntawa, inda ya yi alƙawarin komawa Islamiyya domin ƙaro ilimin addini. Kazalika ya ɗau alƙawarin sauya salon takunsa a TikTok, inda ya ce zai ci gaba da jan hankalin mutane da kira zuwa ga Allah, domin dama ya saba hakan. To sai dai bidiyoyin baya-bayan nan da ya saki na shan suka, inda wasu ke ganin dama ba zai canja ba. Wata mai suna Zainab A. Ahmad cewa ta yi, dama wannan ai ba tuba zai yi ba, nan muzuru ne da ya yi ya shiga hannu. Shi ma Yusuf Sani ya ce yadda Murja Kunya ta bar Kano haka G-Fresh ya kamata ya bar Kano. Idan ba haka ba kuwa yaran Kanawa sun dinga lalacewa kenan ta sanadiyarsa. Zainab Sani ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban taɓa jin tsanar ka ba irin yau. Dube ka dan Allah. Idan mala'ikan mutuwa ya zo maka a wannan yanayin me zaka ce wa Allah? Shi ma Sa'idu Jibril ya ce ga maganin gudun haihuwar irin su G-Fresh. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Shi kuwa Bad Melon goyon bayansa ya nuna ga G-Fresh ɗin inda ya ce wai in banda ma rainin wayo da ake wa 'yan arewa wai kana rayuwarka baka shiga harkar kowa ba sai 'yan Hisba su hana ka rawar gaban hantsi. Ya kamata arewa mu yi fito na fito da mutanen nan. Mu da rayuwarmu amma wasu kawai su dinga raina mana wayo. Shi ma Unique Zero cewa ya yi, don Allah ku ƙyale bawan Allah na ya samu salama. Ina ruwanku da rayuwarsa ne? Kun sa mai ido. Mutum yana da damar da zai yi duk irin rayuwar da ya ɗaukar wa kansa.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitaccen ɗan Kannywood Jamilu Zakari Kabo da aka fi sani da Ɗan Ƙuda Kabo ya ce duk mai farin ciki da kama mahaifiyar Rarara, idan aka bincika uwar Rararan ta fi tasa. A tattaunawarsa da wata sabuwa, Ɗan Ƙuda ya ce dalilinsa na faɗin haka shine yadda mahaifiyar Rararan ke taimakawa mutane ba ji ba gani, duk kuwa da cewa daga ita har Rararan ba su da muƙamin komai.
To duk wanda ya farin ciki da kama maman Rarara, ina son tabbatar maka, je ka bincike uwar Rara ta fi uwarsa. Abin da yasa na faɗa haka shine mutanen garin da 'yan garin ne suke jajen tafiyar ta, saboda dalili shine ita da kanta duniya ta yarda da cewa ina son tabbatar mai taimako ce. Macen da za ta ce wane zo kai taimako, mutane suke cikin matsala, wane zo kai kaza, mutane suke cikin matsala. Macen da take tara mutum sama da mata dubu dubu kaza tana tattara su domin ta taimaka musu, ita kullum so take ta ni ɗin nan a gabana, billahi azimin ya ce mata ki taimaka ki dawo idda nake tsugune da gurin da nake tsugune, ko Abuja ko Kano, ta ce ita jama'a da marayu da talakawa take kallo da jikokinta da 'ya'yanta. To duk macen da kaji tana haka, ka gaya mun uwar wanne masu zagin uwar wanne take jin kan mutane lungu da sako. In kai mai kuɗi ne, in kai waye, kai wane ne, ke ba ɗanki ba gwamna ba ne, ɗanki ba sanata ba ne, ɗanki ba wani mukami ne.
Kazalika Ɗan Guda ya ce masu fakewa da fim na lalata tarbiyya suna ɓarna na rukunin waɗanda baya taɓa yi wa addu'a shirya, domin babu Allah a ransu. A ƙarshe ya warware tsakanin tsaba da tsakuwa kan zarginsa da aka dinga yi a baya da hannu a takaddamar su Umar Bush da Abba G.
Wata sabuwa.